Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 57. Don Allah ki yi haƙuri, Raziya ta faɗa fuska shami-shami da hawaye da majina. Ban ji ba, kika ce me? Zaituna ta faɗa tana riƙe kunne. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Good, da bakinki kika ce ba za ki ƙara ba. Sai dai idan kika ƙara ɗin, na miki me? Anything. Ta faɗa tana shishshekar kuka. Shikenan, tashi ki je. Raziya ta miƙe da ƙyar ta bar ɗakin. Bayan ta fita, Zaituna ta ce, "Ashe rashin kunyar na ƙarya ne, gaba ki sake neman tsokana ta ni da ke a gidan nan." Zaituna na kicin ta ji shigowar Hajiya Gazala tana wani ɗaga murya wai ina Raziya. Zaituna ta ja tsaki ta ci gaba da abin da take. Ta dake ki? Hajiya Gazala ta tambayi Raziya da ke kwance. Raziya ta girgiza mata kai. Aiki kawai ta saka ni. Aiki kawai ta sa ki? Raziya ba ta yi magana ba, sai kawai ta gyaɗa kai. To bari ki ji. In dai kina so ta bar gidan nan, idan daɗin ku ya kira ki, ki ce masa ta dake ki, kin ji? Raziya ta yi shiru. Hajiya Gazala ta ci gaba da kitsa mata abin da za ta faɗa, tana nuna mata in dai ta yi hakan to daɗin su zai saki Zaituna ta bar musu gidan gaba ɗaya. Wannan karan bayan ya ji abin da ya faru daga ɓangaren Hajiya Abu, Gazala da ma Raziyan, bai yanke mataki ba, duk da dai ransa ya sosu da abin da aka ce ya faru ɗin. Kiran Zaituna ya yi ya tambayi ta me ya faru a gidan sanda baya nan. Da kiranta a kufule yake sai ta ce masa, "Na san ka kira ni don ka ji dalilin da ya sa na yi wa Raziya haka, to dalili ɗaya ne, ba zan ci gaba da ɗaukan rashin kunyar ta ba. Na san ban haife ta ba, amma at least na girme ta, kuma ko gaba ta sake shiga hurumina zan hukunta ta." Galadima ya shiru bai ce komai ba, sai can ta ji ya ce, "Allah ya kyauta." Yana katse kiran ta ja tsaki ta fara kwarwa. Haka kawai yarinya ba za ta maida ni shashasha ba, ta kira ni buskuɗa, inyamura, mama ɗuwawo, duk ban tanka ba. Still dan tsabar rashin kunya sai ta shiga min ɗaki ta yi ta min ɓarna saboda ni baiwar gidansu ne. Ɗazuma suka gama baran-baran da Hajiya Gazala, ta gama karantar matar. Matar ba ƙaramar babbar munafuka ba ce ta ƙarshe, kuma da alama akwai wata ajanda da take da shi a ƙasa. Ko waye ya kira ta ma ta zo oho. Dadin Raziya, ina son zuwa gidan Muhsina gobe. Sai da ya kurɓi tea kaɗan kafin ya ce, "Allah ya kai mu." Su biyu ne zaune a dining ɗin suna karyawa. Wannan weekend ɗin yaran sun tafi Zaria tare da Hajiya Gazala. Ita ma ta so yaranta su zo wannan weekend ɗin, amma Momi ta tafi da su Ringim. Har suka gama cin abinci babu wanda ya ƙara cewa komai. Tun ranar da ya dawo take jira ya mata magana akan aikin da ta saka Raziya, amma bai yi ba, ita ma sai ta biye shi aka ci gaba da zaman shiru. Ita ko ya tada maganar ma tana da befitting amsa da za ta bashi, don ta ga take-takensa yana nuna baya son abin da zai taɓa masa yara a gidan. Faɗa min gaskiya ‘yar uwa, kina bashi haƙƙinsa yadda ya kamata? Ni kan seriously Zaituna, ke fa ba yarinya ba ce, in har babu wannan intimacy tsakaninki da mijinki akwai matsala. To ni tambaye ki, zaman me kike yi a gidansa haka? Zaman aure mana, Zaituna ta amsa da sauri. Haka ake auren a garinku? For good 3 months kina zaune a gidansa kina zaman kashe wando? Muhsina ta faɗa. Malama, wata 2 da sati 3 ne fa. I'm disappointed in you Allah. So kike nemi matan banza a waje? Ko so kike ya ƙaro wata matar a kanki? In ba dan Galadima ma ba yaro ba ne, ta ina zai biye miki da shirmin nan har ya bari kuna zaune gida ɗaya iya wannan lokaci yana jira ki kawo kanki? Muhsina, ba za ki gane ba ne, it's just complicated ne. Really? Mutum mai daraja kamar sa kin mai da shi wawa ki ce it's complicated? Haba Zaituna, haba. Hawaye ne gangaro wa Zaituna, ta yi saurin gogewa tana faɗin, "Ba zan iya mantawa da Zuhair ba, nobody can take his place." Subhanallahi Zaituna, wani irin gurɓataccen tunani ne wannan? Don Allah ki daina faɗin haka. Ina buƙatar lokaci a halin yanzu, I just can't, can't or won't. Muhsina ta katse ta rai a ɓace. Zaituna ta sauke ajiyar zuciya ya fi sau bakwai. Duk nan tana neman sauƙi a zuciyarta da ya cunkushe. Gashi dai ta shirya a zahiri, amma a baɗini bata shirya ba. Ba shi da muni, ba jahili ba ne, ba shi da naƙasu a tattare da shi. So what's stopping you from embracing your husband?
Ta yaya za ki hana shi, ki hana kanki samun nutsuwar da Allah ya halarta muku? Ban ce ki bashi kanki a matsayin dole ba, amma na rantse miki da Allah, in dai kika bashi dama, nan da lokaci kaɗan duk wani ɗari-ɗari da kike ji zai tafi and you will accept him wholeheartedly. Ta tuno maganganun Muhsina, wannan ya bata ƙwarin gwiwar miƙewa, ta taka zuwa gaban madubi ta kalli kanta. Ba wani kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau. Rigan baccinta iya rabin cinya ne, fari ƙal, sai robe ɗin rigan wanda ya kai mata har ƙasa, shi kuma baƙi. Sai da ta nannaɗe gashinta into bun kafin ta saka baƙin net a kanta, ta fesa turare a jikin kayan, sannan ta shafa turaren jiki a wuyanta, sauran ta murje shafukan hannunta da shi da gefen kunnenta. Har ta zo za ta fita, sai ta ji wayar tana ringing a kan gado, ta je ta ɗauka, sai ta ji kiran Justice ne. Da ta amsa wayan, ya ce ta same shi a falo, yana da magana da ita. "Relax, Zaituna," ta faɗa tana shakar iska, sannan ta fisgar da shi. "Ko da ya miki faɗa akan Raziya ne, kar ki fushi, kin ji? Ke ma idan baki manta ba, Daddy har faɗa yake yi wa Mommy idan ta punishing ɗinki. Relax, he's a father, matsayinki matarsa, matsayin Raziya ‘yarsa, akwai bambanci, kin ji?" Da wannan maganar ta wuce falon Justice. Baya rabuwa da karatu, yanzu ma wani ƙaton littafi ta gani a gabansa yana karantawa, da alama littafin abin da ya shafi law ne. Ƙaramin hijab ta saka akan kayan, don da ta zo fitowa a haka sai ta fasa ta koma ta saka hijab ɗin. Kusan minti 5 kafin ya rufe littafin ya ajiye gefe. Ya yi salati tare da buɗe zaman da addu'a. Cikin zuciyar Zaituna tana tunanin ko dai yana duba ne, idan ba haka ba ya aka yi ya san ta zo ne domin su shirya? Sai da ya gama addu'an kafin ya fara jawabinsa, wanda ƙaramar nasiha ce akan ƙaddara da kuma falalar yadda da ƙaddara, wanda ke ɗaya daga cikin cika-cikin Musulunci. Sai da ya gama nasiharsa sannan ya faɗa mata dalilin kiranta da ya yi. "Princess, zan ƙara aure." Da sauri ta ɗago ido tana kallon sa, ko dai kunnenta ne bai ji daidai ba. "Ba don na nuna miki kin gaza ba, sai dan ina ga hakan zai kawo maslaha a tsakaninmu. Kula da su Raziya ba zai zama yana hannunki ke kaɗai ba. Idan kin fara aiki, kula da gida zai miki wahala ke kaɗai." Sauran maganganunsa ya bi iska ne don ba jin su ta yi ba. Wani ciwon kai ne ya sauka mata lokaci guda, ta ma rasa yadda za ta kwatanta abin da take ji yanzu. Certainly ba haushin Justice take ji ba, tunda koma wani irin hukunci ya ɗauka har da laifinta a ciki. Amma why zuciyarta ya cunkushe take jin wani ƙunci a ciki haka? "Ki haƙuri ban gaya miki ba sai yanzu. Komai ya zo ne a ƙurarren lokaci." Murmushi mai ciwo ta yi a ƙoƙarinta na danna abin da take ji mai kama da kishi. Ranar Juma'a za a ɗaura aure, tarewarta zai iya kaiwa sati 1 ko sati 2 bayan aure. Allah ya kai mu lokacin. Da ƙyar ta iya haɗa kalmomin da ta faɗa. Tana shiga ɗaki sai ga hawaye ɗaya bayan ɗaya yana zubowa. Ta ƙarasa kan gado ta kwanta. Wasa-wasa tun tana danna kukan har ta kai ta kasa, sai kawai ta fashe da kuka sosai. Ba abin da ya zo mata rai sai da na sanin auren Justice da ta yi tun farko. Me yasa ma ta bi shawarar Momi ne? Me yasa ma ta biye wa nasihar Momi ne? Me yasa bata tubure wa Momi ta auri Auwal ba? Auwal ba zai taɓa mata haka ba. It's barely 3 months da auren su, amma wai zai ƙara aure. Kenan dama tun farko ba ita kaɗai yayi niyyar aura ba. Ire-iren waɗannan tunani ta dinga yi har bacci ya sace ta bayan ta sha kuka ta ƙoshi. Washe gari haka ta tashi kamar babu abin da ya faru. In dai aure zai yi to yayi abinsa, tunda matar ba a kanta za ta zauna ba. Idan ta ga zaman ba zai yiwu ba kuwa, dole ne ya sallame ta. Abin da ta sa a ranta kenan. Ta dai yi masa breakfast, amma bata zauna sun ci tare ba. Da dare kuwa da suka zauna tare, tambayar ta yayi ko akwai abin da take buƙata, amma ta ce masa babu komai. Haka ya dinga satan kallonta, yana so ya ga wata alama da za ta nuna masa Zaituna na kishinsa, amma duk ta inda ya duba sai ya ga kamar yaudaran kansa kawai yake yi, dan bai ga alamun Zaituna na kishinsa ba. Wayar Momi ne ya tashe ta daga bacci. Da ta san maganar auren Justice ma za ta mata, da ta koma baccinta kawai. Hajiya Ni'ima ce ta faɗa mata maganar auren da suka haɗu a ofis. A faɗanta wai ita ma sai a lokacin take jin maganar auren da ta je fada, shine ta kira Galadima ya tabbatar da maganar. "Adeze, kada ki bari wannan ya ɗaga miki hankali, kin ji? Ibada kike yi, kuma ita ma shi za ta zo yi. Duk abin da za ki yi, Ki yi shi tsakani da Allah domin shi zai baki ladan haƙurin da zaki yi, kin ji? Adaeze, I know it's hot. I felt the same way too lokacin da daɗin ku ya auri Hajjo. It's always hot, princess. Rayuwar aure kowa da kalar tashi jarrabawar. Idan kika ji na wani, sai ki kama baki ki gode wa Allah saboda nakin ya fi nasu kwanciyar hankali da farin ciki. Ki lazumci addu'a, sannan kada ki yadda ki saka damuwar wata a ranki. Lafiyarki da kwanciyar hankalinki shine gaba da komai. Sai ki ga komai ya zo miki da sauƙi, kin ji?
Na ji.
Zaituna ta faɗa kamar za ta yi kuka. Tana zaune a ɗaki ita kaɗai sai ta ji sallamar Bahijja a bakin ƙofa. Bahijja, ki shigo mana. Matar ko za ta girmi Zaituna to ba zai fi shekara 1 ko 2 ba. Hajiya, kina da baƙi a falo. Baƙi kuma? Ok, ki ce musu ina zuwa. Doguwar riga ne a jikinta, don haka gilansa kawai ta yane ta fito. Tana saukowa ta sa dariya. Yanzu dama ku ne? Shine Bahijja wai na yi baƙi? Af, baƙin ne ai, tunda dai ba gidanmu ba ne. Azma, har da ke ko? Anti Zaituna ai gaskiya ta faɗa. Haka ma za ki ce? To na fasa baki ƙanina. Dama me za ta yi da shi? Muna da Munir a gefe. Cin amanar da za a yi wa Salman ɗina kenan? To ba zan yarda ba. Haka dai suka yi ta tsokanar junansu. Musina ta ce sun zo danna ƙirji ne. Ba danna ƙirji ba, Allah ya sa danna ɗuwawu. La la la, Zaituna, haka kika zama? Dama haka nake. Lokacin da Zaituna ta idar da sallan azahar sai Azma ta miko mata waya wai ana kiranta. Tana karɓan wayan sai ga text ya shigo. Alhamdulillahi, Allah ya tabbatar, duniya ta shaida. Gimbiya Gazala amarya a gidan Yarima Yunus Galadiman Zazzau. Gazala? Zaituna ta furta a fili cike da mamaki. Wace Gazalar? Musina da ke shan farfesun kayan ciki ta tambaya. Gazala ya aura, Gazala ƙanwar tsohuwar matarsa. Lallai kam, dama duk take-takenta don ta aure shi ne? Zaituna, kina da aiki a gabanki. Hmm, kawai ta faɗa ta ajiye wayar. Ina text na miki? Musina ta tambaya. Zaituna ta gyaɗa kai. Ki wa shegiyar reply ta san cewa ke ma a shirye kike da ita. Kamar ba za ta biye wa Muhsinar ba, amma da Azma ma ta sa baki sai ta ɗau wayar ta rubuta mata reply kamar haka. Marhaban marhaban anti amarya, ko mama amarya ne ma? Uwar gidan Galadima tana miki maraba da wannan matsayi. Daga ƙarshe dai duk wani jeka ka dawo, wani tarairayan yara na ƙarya, wani kamala na bogi da ake ta yi, yayi rana kenan. Asha! Congratulations fa! Wannan matsayi abin murna ne gaskiya. Musina ta so ta ƙara da wani abu amma Zaituna ta ce hakan ma yayi. Gaskiya sun mata mutunci don tun safe har yamma lis kafin suka bar gidan. Ba ƙaramin jin daɗin zuwansu Zaituna ta yi ba. Zuwansu ya sauƙaƙa mata kaɗaici da ƙunci da take ciki. Kwana 5 da ɗaura auren aka zo aka gyara wa Gazala ɗakinta, an cire wasu kaya an saka sabbi, wasu kuma an bar su yadda suke. Exactly kwana 8 da aure Gazala ta tare a gidan. Ƙawayenta da wasu ‘'yan uwanta ne suka rako ta, sun zo da ɗan rana ne don da safe suka taso daga Zaria. Da ke maman Tope ne da aiki, shi yasa tun kafin zuwan su ta ce ta shirya musu abinci na tarban tawagar amarya. Justice ya riga ya sanar mata tun jiya cewa yau ne Gazala za ta tare. Lokacin da suka iso, fiska sake ta fito daga ɗaki ta sauko ƙasa ta zo ta gaishe su. Saura ki ƙi fitowa ki karɓi amarya. Ai dole na fita, kin manta fa ni ce uwar gida. Uwar gidan da ta yi wasa da damanta ba? Wuce nan kuma ai. Hiransu kenan ɗazu a waya tare da Muhsina. Su bakwai ta gani idan ka haɗa da Gazala takwas. Mace ɗaya ce tsohuwa a cikinsu amma duka sauran sa'annin Gazalan ne. Tsohuwar ce ta ce, "To, uwar gida, ga amanar amarya mun kawo miki." Kusan mutum uku suka kwashe da dariya. Ɗaya a cikinsu ta ce, "Inna kenan. Wannan formalities ɗin ai sai yara. Da ma cewa kika yi Hajiya Gazala ta riƙe amanar wannan buredin sai mu ce kin yi daidai. Wa ya ga buredi?" Wata ta faɗa a cikinsu. Hakan ya sa dukkansu suka kwashe da dariya. Zaituna ta danna ɓacin ranta ta ce, "Barkanku da zuwa, outdated bitches." Daga haka ta juya ta bar falon. Da dare Justice ya haɗa su ya musu nasiha tare da faɗin yadda za a dinga rabon kwana. Duk wacce yake ɗakinta ita ke da alhakin kula da abincinsa da ɓangarensa. Rabon kwana my foot, Zaituna ta faɗa a ranta. Kusan tana shiga ɗaki ya shigo shi ma. Ajiye mata leda yayi a saman kujera sannan ya tambaye ta ko tana buƙatar wani abu, ta ce masa babu komai.
Har zai fita sai kuma ya juyo ya ce, "Princess, Allah ya tashe mu lafiya." Ta amsa da amin a ƙasan ranta, ko duba me ya kawo bata yi ba ta kwanta. Bayan ya koma ɗakinsa ya yi wanka ya shirya kafin ya wuce ɗakin amarya Gazala wacce ke jiransa tun ɗazu. Ya samu tarba na musamman a wajen Hajiya Gazala, sai dai gamsuwar da yake buƙatar samu babu shi. The aftermath feeling da yake son samu na kwanciyar hankali, shauƙi da tsananin soyayya babu shi. Zare jikinsa ya wuce banɗaki ya je wankan tsarki ya yi alwala ya fito kafin nan ya kwanta. Ina ga zai kyautu ki fara yin tsarki kafin ki kwanta, hakan yana da falala da fa'ida. Bai sake maimaita maganar ba, hakanan ita ma Gazalar bata tashin ba har bacci ya yi awon gaba da shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode,